السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, da farko kafin in yi wata magana, bara zan fara magana kan ƙoƙari da ƙwararrun lauyoyinmu kuma jajirtattu masu kishin Arewa su Abba Hikima suke yi dangane da mutanenmu da muka yi kira a baya waɗanda ake wulaƙantawa a Abuja da sunan kaman almajirai, kamar yadda muka yi zargin haka a baya. To, da farko, kamar yadda 'yan uwa suka sani, zuwa duk da maganar tana kotu. To kuma magana in tana kotu ba komai ne za ka iya wataƙila baje hajar ka kai magana a kanta ko ta ina ba. To amma za mu yi ƙoƙari mu ɗan yi jawabi wanda wataƙila ba zai ci karo da tsari na shari'a ba. To da farko, tun kafin wataƙila zuwan wannan rana da nake wannan jawabi, lallai dama a Abujan nan akwai mutane waɗanda suke 'yan arewa ne kuma mazauna Abuja ne, suna da 'yan uwa da 'ya'ya a wannan gari da suke yin ƙananan sana'o'i. Waɗanda farko waɗannan mutanen mu a nan a masallacinmu waɗanda kusan tare muke da su muke yin sallah yau da kullum da karatuttuka, a gurinsu ne dama muka fara samu, ko in ce na fara samun ƙorafi kan wancan zaluncin da muke zargin Wike ya sa ana yi. Lokacin da na samu wancan labari tun kusan sati 2 ko kwana 10 da suka wuce, cikin yardar Allah immediately na yi sauri na ɗaga waya na kirawo shi Barista Abba Hikima, domin tun da dama muna in wani abu ya faru mai kama da irin wannan wani lokacin muna communicating da shi da sauransu. Bayan na ɗaga waya na kira shi kuma na masa bayani, to cikin yardar Allah kuma cikin hikimarsa, sannan shi ma da tasa hikima ɗin daidai tasa shi Abba Hikima wacce Allah ya bashi, ya yi bincike kan abin da ke tafiya kuma ya ga waɗansu abubuwan da idansa, wanda ko shakka babu duk wanda ya saurari bayanansa zai ga cewa shi da kansa irin abubuwan da suke faruwa ya gani da idansa. To ko shakka babu dama kafin barista ya gani da idansa, ina jin ina ɗaya daga cikin mutanen da ni na gaya masa, na fara highlighting ɗinsa, na fara ɗan gutsura masa irin abubuwan da, ko in ce irin matsaloli da musulmanmu ko in ce Hausawanmu suke fuskanta a wannan gari na Abuja. To da farko, ko in ce abu na biyu, kusan ba mu da abin da za mu gaya wa irin su Abba Hikima sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake su, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kuma lallai muna tabbatarwa da su Abba Hikima da shi da 'yan group ɗinsu ko team ɗinsa na lauyoyin da suke ƙoƙarin ganin cewa lallai ba a ci mutuncin mu mu 'yan arewa, lallai su sani da kuɗinmu da lokacinmu da komai wanda yake na gudunmawa wanda za mu iya ba su in Allah ya so ya yarda, in dai gaba ta zo wacce hakan zai iya bayuwa a hakan, to in Allah ya yarda mu mun yi alƙawarin za mu yi hakan. Saboda haka kuma dama abu na biyu, abu na uku kai da nake so in magana, lallai yana da kyau waɗanda mashawartan shugaban ƙasa waɗanda suke ba shi shawara kan abin da ya shafi naɗe-naɗen ministoci da sauransu, lallai ku sani idan a baya ba ku ba wa shugaban ƙasa shawara Wike bai cancanta ya zama ministan Abuja ba, to yanzu lallai ta bayyana, wallahi tallahi abubuwa sun bayyana sun fito fili ƙarara, Wike bai cancanci ministan Abuja ba ko kaɗan. Domin Abuja ba irin su Wike ya kamata a bawa ba. In na ce ba irin su ba, ba na nufin wai ba za a ba Inyamuri ko Bayarabe ba, ba haka nake nufi ba. A'a, ina nufin ko Inyamuri za a ba ko Bayarabe, ya kamata a ba wa nutsatse ba irin Wike ba, domin Wike bai da nutsuwa ko kaɗan. Bai cancanci ministan Abuja ba, domin Abuja wani guri ne wanda matattara ce, shi ita ce center of unity. Kamar inda na faɗa a baya, matattara ce ta zaman Hausawa da Yarabawa da Inyamurai da sauran ƙabilun Najeriya da suke bin waɗannan a baya. To kaga kuwa wannan gurin na buƙatar mutum mai hangen nesa nutsatse wanda ya san ya kamata, ko da ko ba Bahaushe ba ne. Amma abin mamaki, wallahi sai nake mamakin irin mutanen da suka ba shugaban ƙasa shawara na ya ɗauki Abuja ya ba Wike. Ko da Wike ya taimaki shugaban ƙasa wajen kamfen da sauransu, shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, bai kamata irin Abuja ko bai kamata in aka tashi ba da mukami ido ya rufe a ce a rasa inda za a ba wa Wike sai Abuja ba. Saboda haka tun da dama lallai waɗansu daga cikin manyan arewa da kuma waɗansu daga cikin malamai a arewa lallai sun yi kira dama cewa lallai Wike bai cancanci ya zama ministan Abuja ba, kuma mu ma lallai muna turo saƙo Na musamman ga fadar shugaban ƙasa, domin shugaban ƙasa shine mai cirewa da naɗawa na ministoci. Saboda haka muna turo saƙo kuma muna ba da shawara kan cewa lallai shugaban ƙasa ya sani, da shi da 'yan fadarsa da duk waɗanda suke son ci gaban siyasarsa, na rantse da Allah Wike zai ɓata masa siyasa, zai rushe masa duk wani gini da yake yi na siyasarsa ta gaba in ma yana yi. Domin Wike baya kallon siyasar Tinubu, abinda Wike yake kalla kurin ra'ayinsa da abin da yake son yi da wani gilli da muke zargin yana zuciyarsa na ya ci mutuncin waɗansu mutane waɗanda shi a iya tsammaninsa bai ƙaunarsu. Wallahi wannan mu shine a ranmu, kuma ba wani dalili da zai sauke mu daga kan wannan matuƙar ba mu samu wani dalili mai ƙarfi da yake nuna zargin mu ba haka yake ba. Saboda haka da wannan muke ba gwamnati shawara lalle ta duba zarge-zarge ba iya kaɗai na cin mutuncin yan arewa waɗanda suke kan Wike, zarge-zarge masu tarin yawa waɗanda duk guda ɗaya ya isa a sauke Wike tun da sassafe, ba sai an bari yamma ta yi ba. Saboda haka da wannan lalle muke ba da shawara kuma muke roƙo da a duba kiranmu da muke yi akan wannan mutumin wanda bai cancanta ba a ci gaba da barinsu akan mukami mai daraja irin wannan, wanda zai kawo wasu irin abubuwa waɗanda za su haifar da ƙabilanci ko ci gaba da rura wutar ƙabilanci a zukatan 'yan Najeriya. Saboda haka da wannan muke fatan Allah subhanahu wataala ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya, kuma duk mai neman kawo ci gaba a Najeriya Allah subhanahu wataala ya taimake shi, ya taimaki iyalinsa. Wassalamu alaikum.